Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka wacce muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To ‘yan uwa, yau za mu kawo muku bayani akan magani na istimna'i. A ga wanda ya kasance ya yi istimna'i a baya ko kuma wani lokaci da ya wuce, ko kuma a halin yanzu ma mutum yana kan wannan matsalar, to sai ya kasance mutum ya sami matsala ta raunin gaba, ƙanƙancewar gaba, domin shi kansa istimna'i yana haifar da matsaloli masu yawa. Idan an ce mene ne istimna'i, istimna'i shi ne kamar mutum ya kasance yana biya wa kansa buƙata da kansa, wanda wannan abu ne haramun abu ne kuma ba shi da kyau. Wani lokacin za ku ga mace tana aikata wannan matsalar, wani lokacin kuma ɗa namiji ne ke aikata irin wannan matsalar. So babu wanda baya daga cikin wannan nau'i, maza ana samun masu aikatawa, sannan kuma mata ma ana samun masu aikata irin wannan matsala. To in ya kasance mutum yana yawan wasa da gabansa, maniyyi yana fita daga jikinsa, wani yana shiga, wani yana koma masa, yana taran masa a mararsa, wani kuma za a ga mutum yana fitar da shi. To mutum yana cikin irin waɗannan abubuwan, akwai cututtuka masu yawa da suke iya samun mutum. Na farko, yana sa mutum yawan mantuwa, sai kuma yawan ciwon jiki, kasala, mutuwar jiki. Wani lokacin yakan taɓa mutum matsalarsa ta gani, sai kasance ga abu ana nuna wa mutum amma baya ganinsa sosai. Wani lokacin kuma yana sa wa mutum zafin jiki, mutum zai riƙa jin musamman tafin ƙafarsa ko tafin hannunsa zai dinga jin yanai masa zafi. Sannan kuma yana haifar da matsala ta saurin kawowa. To idan mutum yana so ya rabu da wannan matsala ta istimna'i, ma'ana wasa da matsala da istimna'i ya haifar wa mai wasa da al'aura, mai wasa da gaba, to bi'iznillahi wannan mahaɗai su ake samowa. Idan kana so ka rabu da cutar da istimna'i ya haifar da ita, na farko za ku samu zogale. Idan kun samu zogale, garinsa kenan, garin zogale. Bayan an samo garin zogale, za a samo namijin goro guda uku, za a samo citta mai yatsa, za a samu garinta kamar cikin cokali ɗaya. Bayan an samo, sai a samo tafarnuwa, garin tafarnuwa shi ma ana buƙatarsa. Za a samu kamar tafarnuwa guda uku sai a dake ta. Bayan an dake ta sai a haɗe garin nasu waje guda. To abin da ake da buƙata, sai a dinga zubawa a cikin ruwan shayi ba madara. Bayan an sa, sai a samu lemon tsami rabi sai a matsa sai a dinga sha. To bi'iznillahi in dai kana fama da wannan matsala za ka rabu da ita. Ga masu neman magungunan mu za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya 081 20 44 72 96. Bi'iznillahi duk wanda yake da matsala ta ƙanƙancewar gaba, na musamman matsalar istimna'i, wanda istimna'i ya haifar mai da matsalar ƙanƙancewar gaba, to ya yi amfani da wannan magani zai samu waraka bi'iznillahi. ‘Yan uwa, da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.